Wazaratu Taqatul Amurkiya, ministar na makamashi na Amurka ya tabbatar da cewa suna bi ma'ana su aza hannu cewa Iran tana iya samar da abin da ma yasilu ila milyon barmil minan naft yaumiya. Iran tana iya fitar da mai miliyon guda, ganga miliyon guda. Ganga shine mu tono muke cewa barmil wannan mai ɗaukar litir 200. To tana iya fidda miliyon guda kullum, wanda wannan da Alƙahiratul Ikbariya ta wallafa zai ka gagarumin ci gaba ga duniya, musamman a ɓangaren makamashi da ake fuskantar ƙarancinsa. Kun san an shekara da shekaru da an ka ƙaƙaba ma Iran takunkumai, wanda yanzu an janye waɗannan takunkumai na hana musu sai da mai, wanda ya sa tattalin arzikin Iran ya koma baya, bi ma'ana kuɗinsu sun kai irin wannan lalan faɗuwa, wanda jika 10 mun taɓa bayani cewa miliyoyi da yawa ne a Iran yau. Bayanai akan abin da yake faruwa Venezuela, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane da yawa sun rasu saboda labarin yana zuwa yana ƙarawa ne. Waɗanda sun ka rasu da waɗanda sun ka jikkata. Kenan ba mu ma iya cewa yanzu kai tsaye mutum kaza ne, saboda waɗanda Alƙahiratul Ikbariya ta wallafa daban, na Aljazira sun fi yawa. Haka nan, haka nan dai mutanen suna ta ƙara dai yawa. To in akwai musulmai cikinsu, Allah ya ji kansu, waɗanda sun ka jikkata kuma Allah ya ba su lafiya. Zalazila ne, bi ma'ana waɗannan girgizar ƙasa guda biyu da sun ka faru a Venezuela, shi Donald Trump yake cewa sha'abu Venezuela, inda yake cewa mutane na waɗanda suke Amurka za ta taimaka musu saboda yanzu sun koma 'yan uwan Amurka, sun koma 'yan uwar Amurka, sabin 'yan uwa. Kuma ya tabbatar da cewa Alwilayatul Muttahida musta'iddatun wa ragabatun wa qadiratun ala musa'adati. Amurka tana da niyya, ta shirya, tana kwaɗayi, kuma tana da iko akan ta taimaka musu. Kuma yake za su motsa, bi ma'ana za su harraka sari'an, za su motsa da sauri. Sanakunu ila janibi asdiqa'ina aljadad, za mu tsaya kusan abokan mu sabi, sabin abokan su yanzu an kifar da gwamnatin su. Akwai dai gwamnatoci wajen biyar a Venezuela, kowa yana raya shine shugaban ƙasa, har da shi Donald Trump. Wannan channel, alherin Allah ya kai muku duk inda kuke. Kwana biyu dai kun ji mu shiru da zuwa, kuma mun riga mun faɗa muku ne cikin harkar imtihani da muke. Kuma insha Allahu an ƙare. To, ala kulli hal, jiya na turo wani bidiyo na wannan yarinya Aya, wadda take magana akan Ashura. Na ɗauka in samu dama, Allah bai bani dama ni magana akan shi ba. To, waɗannan dai bidiyo guda biyu da ni turo, wannan dai lauya ne, bidiyo na ƙasa. Guntun nan wanda kuke gani an ɗarme ma idanu shine babban malami na Suriya, mufti na zamanin Bashar al-Assad. Wannan lokacin da an ka kawo shi ne shi kuke ga an rubuta wannan bidiyo da Al Jazeera ta wallafa cewa lahazat wusul mufti na nizam ɗin Suril makhlu'i, bi ma'ana mufti na zamanin Bashar al-Assad shine an kaka, duk da dai an ɗage kotun, an ɗage hukuncin zuwa wasu kwanuka kuma, wanda ake zargi da cewa shi yake ba da fatawa ana yanke mutane hukuncin kisa ko kuma ana kisan mutane masu adawa da gwamnati. Wanda yanzu bi ma'ana reshe ya juye da mujiya ake cewa ko da su da cewa yanzu kuma dole su suke saurarawa, waɗanda suke ƙiyayya da su yanzu su suke riƙe da madafan iko. Shi yasa harkan siyasa, harkan mulki tana son a dinga sara ana dibin bakin gatari, saboda lokaci ne, walaisa ala shay'in qawimin bi mustamir. Duk yadda abu yake da ƙarfi, To ba zai ci gaba da wannan ƙarfi wata rana. Abin da yake ba ku tsoro sai ya koma ba ku tausayi indai duniya ce. Wannan shaiɗanin tsoho da kuke gani bai da ko hagare guda, ko ruwa bai iya tamnawa. Amma yana da ƙarfin hali. Shine wazirin difa'in haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila. Cewa za su ci gaba da zama daram a kudancin Lebanon da Suriya da kuma Gaza don tsaron ƙasar sosai duk lokacin da sojojin Hezbollah, mayaƙan Hezbollah sun ka aje makamai. Jaridar ta Asharq al-Awsat ta nakalto daga Reuters cewa Iran tana nan tana zane-zane yadda za ta samu miliyarorin kuɗi na bi ma'ana rusum daga Hormuz ɗin, bi ma'ana kamar jangali ko mu ce amfo ko haraji. Wannan shine taro da mun kai bayanin sa ɗazun nan cewa an yi na ƙasashen Khalij da kuma ministar na abin gana harkokin wajen Amurka game da bi ma'ana matsaloli da ƙasashen su suke fuskanta da kuma rashin kare su da Amurka ta yi lokacin da Iran tana ba su kashi. Yanzu kuma Amurka tana diddibawa sabbin dubaru da za ta yi musu, ta yi musu bi ma'ana talala, saboda in ba waɗannan ƙasashe Amurka ba ta yi. Da haka nan duk dubaru da za su yi su kwantar da musu hankali za su yi, musamman kamar ita ƙasar Qatar da take so ta bijire ma Amurka, yadda sun ka fusata da Amurka ta kasa kare su, ta kasa ma kare kanta, ballantana ta kare su. Alƙahira Kibariya ta wallafa cewa Rusiya tugalliq al-qunsuliyya ar-Rumaniya wa tatridu al-qunsul al-am. Rasha ta ruhe ofishin jakadanci na Romania da take Rasha, da su masu desa sun ruhe na Rasha sakamakon wani musayyar da ya faɗa da dai kun ka sani. Lallai ana ci gaba da samun matsalolin diflomasiya tsakanin waɗannan ƙasashe. Rasha ta ba ma'aikatan jakadanci da na kwansilansu da na ambasadin duk an ba su lokaci su gaggauta barin ƙasar Rasha. Alhamdulillah, da Aljazeera ta wallafa wani sojan Isra'ila yau ma ya sheƙa lahira yau Alhamis ɗin nan a yankin bi ma'ana kudancin Lebanon da sojojin Isra'ila sun ka tabbatar. An kashe guda, an jima guda. Alhamdulillah, da Aljazeera ta wallafa wani sojan Isra'ila yau ma ya sheƙa lahira yau Alhamis ɗin nan a yankin bi ma'ana kudancin Lebanon da sojojin Isra'ila sun ka tabbatar. An kashe guda, an jima guda. Bidiyon gashi nan na Larabci, masu ji su saurara don kansu, waɗanda ba su ji su nemi wasu su fassara musu. Mu dai kan bakinmu da goro. Maganan Suriya tsoronta muke yi. To za mu sauka, amma insha Allah zuwa jimawa in Allah ya ba mu dama za mu sake dawowa, akwai wasu bayanai da sun ka danganci Afirka, musamman ƙasashe na kusa-kusan nan. Assalamu alaikum.